Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan fahin daji sun heƙe ɗan sanda guda ɗaya sun arziki mutum 23 a yankunan Kaduna. 'Yan bindigan sun hallaka sifetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 a wani farmaki da suka kai karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. An samu rahotanni akan yadda 'yan bindigan suka yi ta harbe-harbe a ƙauyukan yayin da jama'a suke gudun neman tsira. Ganau sun tabbatar da yadda suka yi asibancin kai hari a unguwar Maje da unguwar Laka da ke ƙaramar hukumar a ranar Laraba. 'Yan bindigan sun yi ajalin wani sifetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 sakamakon wani hari da suka kai unguwar Maje da unguwar Laka da ke ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. Zakibul ta fahimci yadda 'yan bindigan suka kai farmakin a safiyar ranar Laraba. An samu bayanai akan yadda suka yi ta harbe-harbe 'yan ƙauyen suna gudun neman tsira, Zakibul ce ta rawaito. Wani ganau ya ce, da farko sun fara kai farmaki ne unguwar Maje inda suka yi garkuwa da mutum 15 wanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Daga baya suka nufi unguwar Laka inda suka hallaka wani sifetan 'yan sanda Joshua Marcus daga zuwa ziyarar 'yan uwansa tun daga jihar Rivers tsautsayin ya faɗa masa. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da mutane bakwai ciki har da mata da ɗiyar wanda aka hallaka. Wani soja mai murabus wanda shi ma ɗan unguwar Laka ne ya samu nasarar tsirewa da iyalansa da ƙyar, sai dai duk da haka sun babbaka motarsa da babur ɗin hawansa. An ajiye gawar sufeta ne a asibitin St. Gerald Catholic da ke cikin Kaduna. Da aka nemi jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar yankin Muhammad Jalige ya ce bai san da faruwar lamarin ba. Amma ya alkawarin bincike a kai, kuma kawo har yanzu har lokacin da aka rubuta rahoton nan ba a samu jin ta bakinsa ba. Jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin rashin tsaro kuma da garkuwa da mutane har ana hallaka su a kullum. Duka duka da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima.